Tsohin barayi na da masu amana ne. Waɗannan ko 'ya'yan da ke kashe mu, suke kidnapping ɗin, suna ɗauke mana mata, suna ɗauke mana 'ya'ya, suna garkuwa da mu, suna ansa kuɗi, duka 'ya'yanmu ne. Shekara 23 da ta wuce na ga Bafulatana a garin Kano. Ƙarshen da bincike ta ce ita daga Tureta ta zo tallan nono Kano, kuma ta kai wata 9. Da na lallaɓe ta ne mata hikima da dubara, sai da ta kai ni Fage gidan da suke zama. Bafulatana daga Sokoto, daga Zamfara, da Katsina ta fi 200 a gida guda a nan Fage, kusa gidan Mudi Sipikin. Na je na gani, ba labari aka bani ba. Bafulatana ta wanke nono tun daga Jabi da Huntuwa, ta je Kano tallan nono, ta yi wata 6, sai ta dawo, ta dawo da kuɗi da gida da mota. In ta tashi aure da ɗayata, an yi wani auren Bafuzun Loba a Jabire, salad aka kai gado 10, atamfofi da kayan da aka yi ba ma na gaskiya ba ne. Ina suke samu? Daga Karal Bahillatana za ta wanke ƙwarya ta zo cikin garin Gusau, ba ta komawa, ba ta barin Gusau sai ƙarfe 8 na dare. Daga nan dajin Yakkatsinan Laka, Bahillata za su yo kanta na matan Hillani suna zuwa cikin garin Gusau suna yawo. Mun ga abubuwan da suke, wanda bai waɗi ba ya san bai tsoron Allah ne. Waɗannan 'ya'ya da ke kashe mu 'ya'yanmu ne, ba 'ya'yan wasu ba ne. Da ana zan lahiya, ai Bahilla ce bai iya sata ba. Asali Bahilla ce abin da ya iya kwartanci, ya ga matan wani ya bita tana gudu yana bi. Ɗanta na farko shege ne, na biyu shege ne, na uku shege ne, sai an sa'a ɗanta na huɗu ya zama ɗan ɗan mijin. Bahilla tana gudu a cikin daji. Na san Filatanci, na san lawul bale, na san haya hillanci. Ire-iren waɗannan yaran ne suka addabi uwayensu da zalunci da cin amana. Uwayen suka yi musu baki suka kore su. Su ne suka koma suna haɗu kai da ɓarayi, ana zuwa ana kwashe dukiyar uwayen. Lokacin da bala'i ya bala'i, an kashe wani Alhaji Ishe a cikin ƙasar Ɗan Gulbi. Bayan kashe Alhaji Ishe, aka ɗauki gawa ta da wani kurtun ɗan sanda aka jefa cikin mota a ƙone. Daga lokacin ne Hilani suka gana musu ɗauki daidai. Bahilla ce ya kashe Bahaushe, Bahaushe ya kashe Bahilla ce. Aka zo a ƙirƙiro banga. Wani Alhaji Ahmadu a Tausa ya ƙirƙiro banga a nan jihar Zamfara. Idan aka ce Bahilla ce ya laihi ba sai wanda ya laihi ba, duk wanda aka cikin daji za a kama. A yi hoda, a yi bige-bige, aka shi juna.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, ‘yan uwana al'ummar Najeriya, barkanmu da ganin wannan rana, barkanmu da yau, da fatan muna lahiya. A wannan rana zan yi bayani ga al'ummar Najeriya, musamman iyayenmu malamai da shugabanni da kuma sarakunanmu na musulunci, akan matsalolin da na addabi arewacin Najeriya. Bahaushe ya ce in bango ya tsage, ƙadangare yakan samu wurin shiga. Wannan matsaloli al'umma ne suka bar Allah. Dole ne idan ka bar Allah, to kuma Allah sai ya turo maka azzalumin shugaba, kuma ya turo maka waɗanda za su yi maka hukunci irin wanda Allah ya umarni a yi aka ƙi. Babban balbalin bala'i abin da ke faruwa a arewacin Najeriya, musamman jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi, Katsina, abu ne wanda muka jawo da kanmu, muka ƙirƙiro da kanmu saboda barin Allah. Shekara 40 a nawa sani, za ka ga mutum ya je ya ɗebo itace na tsime, ya ɗebo zazzagiwa da sauran wasu itace, ya zo ya ci ice ya ƙoshi, makaɗi ya zo ƙofar gidansa ya kiɗa masa kalangu, ya tashi yana faɗin shi ne kafirin kare na sarkin Zurmi, shi ne kafirin kare na sarkin Anka, shi ne kafirin kare na sarkin Mahara, shi ne kafirin kare karen mai rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kariba arewacin Najeriya, ba mu ce babu maguzawa ba, ba mu ce babu arna ba, amma kashi 90 daga cikin 100 na arewacin Najeriya musulmai ne. Shekara 40 jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, Kebbi, kai da kaji an ce mutum ya fito ƙasar Sokoto, to abin da ake kallonsa musulmi ne ko mumini mai gaskiya.
Yau waɗannan abubuwa sun sa an bar Allah, ana zubar da jinin bayan Allah a bayan ƙasa ba tare da haƙƙin shari'a ba. Wallahi shi ya kawo mana wannan balbalin bala'i da muke ciki. Ƙarni na biyu, shekara 200 da ta wuce, an taɓa turo wani almajiri na a ƙasar Zamfara daga cikin almajiran Shehu Usman da Ɗan Fodio. Aka kashe almajirin, hatta da gawar bata binnu ba ga inda aka shiga wannan. A cikin ƙasar Anka sai da aka ɗauki gawar na aka je da ta bawar daji aka binne gawar. Tun daga lokacin shekara 200 da ta wuce, in aka ɗaura doki Anka bai shekara, tana nan yadda take, bata ci gaba ba. Idan ka koma ɓangaren jihar Niger, akwai Dungurum, garin Zungeru, zamanin su Umar na Gwamace Kwantagora. Waɗannan zamanan idan duk wani basarake da bai bi umarni na tura mulkin mallaka ba, a nan Zungeru ake kawo shi. A nan gada mai tulu akwai dutse yana nan, in ka je za ka ga dutsen. A saman dutsen akwai riyoji inda ake kashe mutanen mu, manyan malamai musulmai da limamai, a kawo su wurin abin ne. A Zungeru aka yi na Manda a Zukwe, a Zungeru aka yi Ojukwu, a Ushishi aka yi da baban gidan Sa'udu Salamu, duk mutanen Ushishi ne. Amma in ka je yanzu garin Zungeru, hatta da makaranta an yi Federal Polytechnic Zungeru, amma ɗaliban Federal Polytechnic Zungeru suna garin Ushishi. An yi Zik Center a nan garin Zungeru, kuɗin da aka sha Zik Center ɗin ta lalace. An yi kamfanin taki ya lalace. An zo za a yi NEPA ta lalace. In ka zo tun daga gada mai tulu, abin da ya kai Hafanci, ya kai Kundu, ya kai Innamai, in ka san shi shekara 100 tana na yadda take, ta ɓarci gaba. Mai ka wannan zubar da jinin bayan Allah a doron ƙasa. Yanzu jiha irin jihar Zamfara wanda ake alfahari da ita, kowane musulmi yana ƙoƙarin koyi da jihar Zamfara. Yau jihar Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina ta zama wurin mahauta, ta zama wurin kashin mutane, ta zama wurin zubar da jinin mutane. Ba za a taɓa zama lafiya ba. Shekara 40 ta wuce, ɓarawo in aka yi maka sata ko aljihunka aka yanke, ɓarawon Zamfara da Sokoto kalli aljihun zai ce wane ne ya yanke shi. Tsohin barayi na da masu amana ne. Waɗannan ko 'ya'yan da ke kashe mu, suke kidnapping ɗin, suna ɗauke mana mata, suna ɗauke mana 'ya'ya, suna garkuwa da mu, suna ansa kuɗi, duka 'ya'yanmu ne. Shekara 23 da ta wuce na ga Bafulatana a garin Kano. Ƙarshen da bincike ta ce ita daga Tureta ta zo tallan nono Kano, kuma ta kai wata 9. Da na lallaɓe ta ne mata hikima da dubara, sai da ta kai ni Fage gidan da suke zama. Bafulatana daga Sokoto, daga Zamfara da Katsina ta fi 200 a gida guda a nan Fage, kusa gidan Mudi Sipikin. Na je na gani, ba labari aka bani ba. Bafulatana ta wanke nono tun daga Jabi da Huntuwa, ta je Kano tallan nono, ta yi wata 6 sai ta dawo, ta dawo da kuɗi da gida da mota. In ta tashi aure da ɗayata, an yi wani auren Bafuzun Loba a Jabire, Starlet aka kai gado 10, atamfofi da kayan da aka yi ba ma na gaskiya ba ne. Ina suke samu? Daga Karal Bahillatana za ta wanke ƙwarya ta zo cikin garin Gusau, ba ta komawa, ba ta barin Gusau sai ƙarfe 8 na dare. Daga nan dajin 'yar Katsinan Laka, Bahillata za su yo kanta na matan Hillani suna zuwa cikin garin Gusau suna yawo. Mun ga abubuwan da suke, wanda bai waɗi ba ya san bai tsoron Allah ne. Waɗannan 'ya'ya da ke kashe mu 'ya'yanmu ne, ba 'ya'yan wasu ba ne. Da ana zan lahiya, ai Bahilla ce bai iya sata ba. Asali Bahilla ce abin da ya iya kwartanci, ya ga matar wani ya bita tana gudu yana bi. Ɗanta na farko shege ne, na biyu shege ne, na uku shege ne, sai an sa'a ɗanta na huɗu ya zama ɗan ɗan mijin. Bahilla tana gudu a cikin daji. Na san Filatanci, na san lawul bale, na san hillanci. Ire-iren waɗannan yaran ne suka addabi uwayensu da zalunci da cin amana. Uwayen suka yi musu baki suka kore su. Su ne suka koma suna haɗa kai da ɓarayi, ana zuwa ana kwashe dukiyar uwayen. Lokacin da bala'i ya bala'i, an kashe wani Alhaji Ishe a cikin ƙasar Ɗan Gulbi. Bayan kashe Alhaji Ishe, aka ɗauki gawa ta da wani kurtun ɗan sanda aka jefa cikin mota a ƙone. Daga lokacin ne Hilani suka gana musu ɗauki daidai. Bahilla ce ya kashe Bahaushe, Bahaushe ya kashe Bahilla ce. Aka zo a ƙirƙiro banga. Wani Alhaji Ahmadu a Tausa ya ƙirƙiro banga a nan jihar Zamfara. Idan aka ce Bahilla ce ya laihi ba sai wanda ya laihi ba, duk wanda aka ga cikin daji za a kama. A yi hoda, a yi bige-bige, aka kashe juna.
A nan tashar Galadima wani kurma, ba sarki ba, ba hakimi ba, hata da sarkin nan Sadau sai da ya ce bai yarda da wannan taro ba. Kurma ya gayyato 'yan gitta daga Zamfara, daga Sokoto, daga Katsina, har daga Birnin Kebbi. A dalilin wannan taron waɗannan 'yan bindiga suka da za a kai masu farmaki, suka zo suka ɗauko jama'a su da babura suka kashe sama ga mutum 50. Ana zubar da jinin bayan Allah bayan ƙasa, za a zanna lahiya. Wannan na hana ma garin Zungeru ci gaba. A zamanin Zungeru ta girmi Kaduna, Zungeru ta girmi Mina, Zungeru ta girmi inda daidai da warin Zungeru daga Kalaba sai dai Lakwaja sai garin Zungeru. Nan gwamnan farko daga da ya zanna. Waɗannan bayan Allah sarakuna na musulunci da manyan malamai, duk wanda bai yarda da wannan mulki na waɗannan turawa ba, na ake kawo shi a kashe. Akwai guri na nan Gada Mai Tudu, in ka zo Gada Mai Tudu ka duba daga yamma za ka hangi duci, za ka hangi waya an kewaye. Akwai riyoji waɗanda duk malaman mu da iyayen aka kawo nan ake kashe su a musu yankan rago. Shi ya hana Zungeru ci gaba tun daga garin Zungeru, tsakiyar Zungeru, daga Fanci abin da ya kai har Gada Mai Tudu, daga Fanci abin da ya kai har Inna Mai, daga Fanci abin da ya kai har Kundu, daga Fanci kai hatta da Federal Polytechnic da aka yi Zungeru, ɗalibanta suna Ushishi. To dai inda ake kashe mutane, wallahi tallahi ba za a zanna lahi kuma wurin bai albarka bai ci gaba. A garin Zungeru na aka yi na Manda Azikiwe, a cikin Zungeru na aka yi Ojukwu, zuwa garin Ushishi inda aka yi Janar Babangida da Assalamu Abubakar. Amma saboda irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, wurare ba za su ci gaba ba. Matsalar Maiduguri abin da ya kawo ta, ai lokacin da Bahaushe idan yana da arziki sai a ce mai ɓarawo ne, a kashe shi, a ƙone mai gida, a ƙone mai dukiya. An yi Operation Zaki a Borno, an yi Operation Damisa a Borno, an yi irin wannan a garin Kwantagora. In kana da arziki a ganka da babban shago a ce ɓarawo, mutane su yau guga babu haƙƙin shari'a a kashe. Ana kashe mutane da babu haƙƙin shari'a, za a zanna lahiya? Ya koyan uwana musulmi, in ɓera da sata, daudawa da wari, gar ku ɗora wannan matsala ga gwamnati. Matsalar Katsina da ta fara, akwai wani Isan Gona, ɗan banga ne, shi ya fara banga a ƙasar Katsina. Da an ce ba Hillani 'yan runka in suka yi ɓanna suka tsere, ana samun wani bahilla ce daji a tara a tara a ta bugu a kashe bahilla ce, bahilla ce ya kashe bahaushe. Tun daga nan ba a zana lahiya sai da Hillani suka wace a ƙasar Katsina, suka gudu, wasu suka koma jihar Niger, su koma ƙasar Kaduna. Yayi lokacin da in bahilla ce zai dawo jihar Katsina sai ya ba da naira 50,000. Amma ƙarshe Isan Gona a cikin garin Kankar Hillani suka kashe shi. Ana zubar da jini a bayan ƙasa. Daula irin daular Shehu Usman Dan Fodio, inda muke alfahari da addini, inda muke alfahari da Qur'ani da Sunna, yanzu an bar sunnar Shehu Usman Dan Fodio, an bar sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an bar karantawar Shehu Usman Dan Fodio. Tun duniya farko akwai jami'a ta musulunci a Yandoton Tsafe. Ƙasar Zamfara ƙasa ce ta musulunci. Barayi na da waɗanda ko sata aka yi ma a cikin ƙasar Zamfara da Sokoto, yan aljihunka an kanka yadda biyan kan zai ce wani ne. In mashin ɗinka an ai sata tare da tsohon sana'a ce. To waɗannan abubuwan kashin mutane ba tare da haƙƙin shari'a ba shi ya kawo wannan bala'i da muke fama da shi. Yanzu an samu mutum shago ne a cikin ƙaramar hukumar local government, ba a same shi da komai ba, ka ce kulle shago, aka je da shi daji aka ce. Bayan an kashe mutumin nan aka gano cewa ba ɓarawo ba ne. Yanzu haka mutumin kanan sana hannun sojoji. In ban manta ba, a can ƙaramar hukuma ta Tsafe local government a garin Kizara, wani alkali ya yi hukunci akan wani mutum da ake zargi barawo ne, aka ce ba barawo ba ne, kotu bata kama shi da ba shi da ba ganshi da komai ba. Alƙalin ya sake shi. Bayan alƙali ya sake mutumin da ake tuma da sata, bayan sati guda ba a kashe shi. Wannan alƙali ya gayyato sarakuna, sarkin Kizara, sarkin Dan Jibga da waɗannan hakimai da limamai, ya musu huɗu. Sarkin Kizara ce ba za a bi ba, kuma su ba za a fasa kashin mutane ba. Da bala'i ya zo rana guda aka je aka yi Kizara rajabu, 'yan bindiga suka je suka yi Kizara rata-rata. In muka bar Allah, Allah zai ban mu. Zinace-zinace sun yi yawa a doron ƙasa. A gari irin garin Gusau, gari na addini wanda dukkan wani mai shari'ar musulunci yana alfahari da garin Gusau. To muna kira ga shugabanni, tsohin gwamnonin nan suna nan, duk wanda ya kwamishinan 'yan sanda a jihar Zamfara an san shi, a nemo shi. Mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, Aliyu Nasiru Kauran Gwandu gwamnan Kebbi, Ahmad Aliyu gwamnan jihar Sokoto, mai girma gwamnan jihar Katsina Alhaji Dikko Raɗa. To muna addu'a Allah ya kawo mana zama lahiya a cikin arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Waɗannan abubuwa suna kawo mana fitina da rashin zama lahiya.
Kuma muna fatan alkhairi ga arewacin Najeriya, a duba waɗannan Fulani, a yi masu rugage, a yi masu wurin kiwo, manoma a ban masu ƙasarsu, makiyaya a ban masu wurinsu, a yi masu kasuwanni, a yi masu asibitoci, a yi masu madatsar ruwa, a yi manyan tituna. Wannan matsala za ta kare. Kadi ba Saudi Arabia. A Saudi Arabia akwai raƙuma, amma ba za ka ga raƙuma yana cikin gari. Hatta da biri a Saudi Arabia keɓe mai wuri gwamnati ta yi. To gwamnati ta yi adalci kuma a nemi hanyar da za a yi maslaha. Matsala ta jihar Zamfara, Sokoto, Katsina, abin da ya jihar Kebbi, wannan matsala ce wadda za a iya kare ta a teburin shawara. Amma matsalar jihar Niger da wani ɓangare na Kaduna da Kogi, ai barayi ne, waɗannan barayi ne. Matsala ta Filato, matsala ta Jos, matsala ta Nasarawa, matsalar da ta shahi Adamawa, yau da zuwa Taraba, wannan matsala ce ta kabilanci. Saboda kamar addu'a Allah ya kama da zama lahiya a cikin ƙasar mu ta arewacin Najeriya, ya kawo mana ci gaba. Allah ka zaunar da mu lahiya. A ba shugabanni girma da matsayinsu. Zamani ne na idan sarki ya zo ya magana sai a ce an cire sarauta. Zamani da siyasa ta lalata komi. Kare ya hira gwallaya, kare ya hira gwallaya saboda siyasa. Duk wanda ya samu matsayi gare kai ba kowa bane. Ana taɓa mutuncin sarakuna, ana taɓa mutuncin malamai. In malami ya magana a ce ɗan ta'adda ne, ko a ce mahaukaci ne, ko a ce mafitini ne. Akwai mai malamai masu fitowa suna magana ƙarara, amma abin da ake ɗauka magana su, Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, malami ya faɗi an ɗauke shi wawa. Abin da aka ɗauki malamai maroƙa, ba a tashi neman malami sai bala'i ya zo. To saboda ka muna kira ga malamai uwayenmu da a ci gaba da nasiha, a kuma nuna mu mutane illar zubar da jini a bayan ƙasa, illar zubar da jini, kashin mutum ba tare da haƙƙin shari'a ba. Wallahi shi ya kawo mana wannan fitintunu da muke ciki. Saboda ka Allah ka ba mu zama lahiya a cikin arewacin Najeriya da ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Allah ya kawo mana ci gaba, ya taimaki sarakunan mu na musulunci da gwamnoninmu, musamman gwamnonin arewa inda matsalar tsaro take. Allah ya taimaki shugaban ƙasar Malam Bola Ahmad Tinubu, ka taimaki mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima. Allah ka mana zama lahiya da Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Wannan sako ne daga fadar sarkin malamai FCT Abuja, Najeriya, Khadimul Islam Dr. Muhammad Muhammad Alkwandawi, sarkin Adar Azawad na Najeriya baki ɗaya, wakilin Adar Azawad na jamhuriyar Nijar a Najeriya. Bisalam, sai kun sake jina.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.